الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukin sarki ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, kamar 8 ko? 8 ga watan Safar, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442, a kalandar Nasara kuma kamar 25 ga watan 2, 2020. Kamar yadda aka saba, muna karatu a wannan littafi mai albarka na Al-Aqidatul Wasitiyya. Wannan kuma shine darasinmu na takwas. Malam na koro mana hujjoji da ke tabbatar da siffofi na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda sanin suna ɗauke da wasu fa'idodi. Mutum zai san siffar Allah da kuma yadda zai mu'amalanci ita siffar a haƙƙin mahalicci. Sannan zai san girman Allah, wanda wannan zai ja shi zuwa ga ababe guda biyu aƙalla. Zai ja shi zuwa ga girmama shi da yin mashi ɗa'a, da kuma girmama shi da nisantar ababen da ya hana. To muna jeren giyar siffofi da malam ke korowa, waɗanda ayoyi da malam ke korowa waɗanda ke tabbatar da siffofi na fushi da ƙi ko ƙyamatar abu ko kuma hushi da wani abu. A ce Allah maɗaukin sarki bai son kaza. Za mu tashi faɗin Allah, walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malaka ta walakin, sai dai, kariha Allahum bi'athahum, Allah ya kyamaci zaburarsu, a ce su zabura ko su yunkura su tashi su yi shirin yaƙi su fita kamar yadda sauran mutanen kirki suka fita. Allah ya kyamaci fitarsu, Allah bai san fitarsu. Ko su fita ko kar su fita, addinin nan da zai ɗaukaka. Allah maɗaukin sarki ya alƙawarin addinin zai ɗaukaka. Idan su ba su zo an yi da su ba, fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin, Allah zai zo da wasu mutane. Wannan ayar a jeren giyar bayani ne na halin munafukai da kuma tona asirin sirrorinsu. Idan har wani yaƙi ya zo, sai ga suna ɗari-ɗari, sai ga suna neman dalili wanda zai sa ba za su je ba. Mutum ya kawo uzuri, inna buyutana aura, ya Rasulullahi, mun so mu fita yaƙin nan, amma abin da ya sa gidajen namu ne, duk yaran da za su iya ba da kariya ko yaran da za su iya aikace-aikacen gida don kula da yara da mata, duk aura, ba wani tsaro, mu ne kariyar. Wani kuma ya kawo uzurin shi idan ya je can yana jin tsoron kada ya haɗu da, musamman lokacin za a tafi yaƙin Tabuka, kada ya haɗu da matan Turawa ya fitinu da su, ya kama wata ya mata fyaɗe, a je a riƙa cewa ai rundunar Annabi ce. To shi gaskiya in ya je wannan abun ba zai ji daɗi ba, zai zubar da mutuncin Annabi. Saboda haka yana ga tunda dai yana tsoron kada wannan abun ya faru, shi ba ma zai je ba. Wani kuma dai ya kawo uzuri ko na rashin lafiya ko na babu abun hawa da sauransu. Shine Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa duk waɗannan dalilan da suke kawowa, manufar ɗaya ce, ita ce dan kada su fita. To walakin dama tun asali kare Allahum bi'athahum, Allah ya kyamaci fitarsu. Farkon ayar Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa walau aradul khuruj la addu lahu udda. Kaga ta Rasulullah, kwantar da hankalinka. Kaga da sun yi niyyar fita ko, la a'addu lahu, da sun yi ma fitar tattali, udda, iya tattali. A mutum na lokacin da ake fita yaƙi zai zauna babu kayan aiki? Ba su shirya ba kenan. Za ka samu mutum a harkar sana'ar shi kullum a shirye yake na fuskantar ƙalubale, kullum kaza, kullum kaza, kullum kaza. Kaga wannan ai ya nuna da gaske yake kenan. To ai shi musulmi in dai da gaske musuluncin ya kai zuci, a yafi wancan ɗan kasuwa, yafi wancan mai sana'a, yafi wancan mai kaza. To walau aradul khuruj la addu lahu udda, walakin, sai dai kamar yana so Allah na ce mana dama ba su yi niyyar fita ba.
Kuma kariha Allahum bi'athahum, Allah ya kyamaci fitarsu da zaburarsu, Allah baya so. Fasabbatahum, sai ya sanya masu nauyi da kasala, sai ya sanya masu shauni. Wa qila qa'udu ma'al qa'idina, aka ce to ai sai ku zauna tare da masu zama. Dama ba masu zama in za a fita yaƙi daga marasa lafiya sai ƙananan yara, sai mata, sai tsofaffi, sai kuma suwa, sai munafukai. Haka kenan suka zauna ba za su rasa ajin da za su shiga ba. Su dai uzurinsu ba irin na yara ba ne, ba irin na tsofaffi ba ne, ba irin na marasa lafiya ba ne, ba irin na mata ba ne. To na ɗaya ajin ne kenan, ajin munafukai. To makasudin dai ko dalilin ka wannan ayar dan ta tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana kyamatar wasu abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi yake cewa Allah Maɗaukakin sarki yana kyamar ku aikata wasu abubuwa. Yakrahu lakum qil wa qal, Allah na kyamar ku riƙa cewa an ce ya ce ko ya ce an ce. Allah yana kyamar haka saboda magana ce ta rashin tabbas, magana ce ta jita-jita, magana ce ta zato. Sannan Allah yana kyamar ku riƙa tozartar da dukiya, a riƙa kashe dukiya a wurin da kashe tan bai dace ba, a riƙa ɓarnarta, a riƙa koda kuwa ta hanyar gabatar da muhimmu ne akan ahammu. Yanzu misali ɗakin mutum na ɗiga kuma wai sai ya canza waya. Kaga dai ba za ka ce canza waya haram ba ne, a gaskiya halas ne in ka canza ba laifi. To amma da gyara ɗigar ɗaki fa, yanzu kana ga daga ɗigan nan ba za a iya samun rusau ba kuma ko gida ya rubta, sai a ce a wane ya gabatar da ahammu akan muhimmu. To ko da irin wannan ne an hana mu. Wa kasrati su'ali ko wa kasratu su'ali, an hana mu yawan tambayoyi, yawan tambayoyi, tambayoyi marasa amfani. Sannan wa uququl walidaini, an hana mu abin nan kin biyayya ga iyaye. Su da Allah madaukin sarki yana kyamatar, yana kin wasu abubuwa. To lokacin da aka siffanta Allah ko aka Allah da kanshi ya faɗa ko manzon shi ya faɗi cewa yana kyamatar wani abu, to wa'annan ababe da Allah ke kyamata kala kala ne. Za ga suna da mataki mataki. Wasu abubuwan da yake kyamata ɗin sun fi wasu abubuwan. Inda Allah da Allah madaukin sarki yake cewa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Kaga ya kyamaci al kufra, ya kyamaci al fusuku, ya kyamaci al isyan. Duka waɗannan kyamata ce ta an hana ku hani na dindindin, kafirci ne. Shi yasa kaga ba za a koma siffanta shi da cewa ai makaruhi ake nufi ba. Haka a suratu al-Isra, bayan Allah ya jero dangin ababen da ya hana, ya ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika, sai ce makruha. Duka wa'innan ababe kama daga shirka, kangarewa iyayen da abin nan ɗaga sauti lokacin magana da tafiya ba tare da ladabi ba kamar mutum zai huda ƙasa, duka wayannan sallah ce kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. A taƙaice dai daga cikin siffofi da Allah ke siffantuwa da su shine siffa ta kyamatar wani abu. Allah ce yana kyamatar kaza, baya son kaza, sai amfani da kalmar alkarahatu, kyama. To sai dai yanzu Allah ya siffantu da wannan siffa, to zaka tsago suna? Akwai siffar da Allah na da ita ma ba za ka tsago wani suna ba. Misali wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin, sai ka ce shikenan Allah makiri ne, ya ce kuma ba za ka tsago ba, saboda wayamkuruna wayamkurullah, makrullahi a nan yana mukabalanta ne ga makrun nasi. So da in ba su yi ba, ba zai masa bayi. So da akwai siffar da ba za ka tsago wani suna ba. Yanzu ba za ka zo ka ce ai daga cikin sunayen Allah akwai alkarihu, saboda walakin kariha Allahum bi'athahum. Kamar yadda aka ce Allah as-sami'u ne, saboda an ce kad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha masalan, sai ce ai da bambanci. So da haka wannan siffar, wannan sunan ba za a tsago suna da za a sa wa Allah Maɗaukakin sarki ba.
Yanzu ko da mutum, akwai abin da siffa ce ta mutum kuma yana tattare da wannan siffa, ma ba za ka iya ciro suna daga wannan siffa ba. Idan kuwa ka yi, kila za ku iya rigima, za ku iya abin nan samun rashin fahimtar juna. Yanzu za ga mutum yana cin abinci, daga cikin siffofin shi akwai cin abinci, ko ayyukan da yake rayuwa akai akwai cin abinci. Kawai sai ka ce a riƙa kiran shi al'akilu, ya mai cin abinci. Har a takardu kawai ka riƙa rubutawa, ɗan takararmu sunan shi mai cin abinci. A in abinci ya ƙare zai ci kuɗin mu kuwa. Kaga zai ce kar ka ƙara, don yana ci abinci ba za ka tsago wannan siffa ba. Ko kuma kowa mutum na zuwa bayi, sai ka zo ka ce a to mutum na zuwa bayi, me yake yi a bayi? Yana fitsari. Ya mai fitsari, zai ce kar ka ƙara. Ya mai bayan gida. Kaga duk yana da siffar, amma ba za ka iya tsago suna, bal wata siffar ma ba za ka iya tsago ta daga aikin da yake yi ba. So da haka wannan wani yanayi ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake ɗora waɗannan siffofi akan waɗanda suka dace. Duk inda ka ji an ce kare Allahu kaza, to abin da zai biyo za ga mummunan abu ne. Yanzu waɗannan ai ba su kyauta ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a fita, amma su su fara kawo uzurori na nan da can waɗanda ba su da amfani. Kaga sun cancanci a kyamaci ma fitar. Kare Allahum bi'athahum fasabbatahum wa qila qa'udu ma'al qa'idin. Allah ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Ya Rasulullah, kar ka damu dan ba su fita ba fa, in ma da sun fita wala matsala za su kawo muku, za zama maku wasu wata musiba a tawagar. Wala awda'u khilalakum, kuma da sun riƙa saka rauni a tsakaninku. Yabghuna kumul fitina wa fikum sama'una lahum, za su riƙa ƙoƙarin kirkiro fitina da tada hankali da gulmace gulmace da gutsuru tsoma, wanda daga nan za a samu wasu a cikin ku za su iya fahimtar ko saurare ko yadda da abin da suke faɗi. A taƙaice Allah maɗaukin sarki yana da wannan siffa ta ƙyama. To sai siffa ta gaba wacce ita ma tana jeren giyar waɗannan siffofin ne, su ne siffofi na makatu. A ce Allah maɗaukin sarki ya muƙutu kaza. In an ce makata to shine ya bugu, yamkutu, ya bugudu, ƙyamatar abu ko ƙin abu matuƙar ƙi. Kaga za iya cewa hushi, yana hushi, yana a za iya cewa ƙi, albugudu. In an ce bugudu ya ƙi abu kaza, to idan ƙin nashi ya kai makura to sai a ce makatu. Kenan aka ce makat yana sama da bugud, shine suke cewa almakatu ashaddul bugud. To shine Allah madaukin sarki yake cewa kabura makata, tsananin ƙiyayyar Allah ta girmama, ƙiyayyar ta yi girma inda Allah, a wajen Allah. Mene Allah yake ƙi? An taqulu ma la taf'alun, ku faɗi abin da ba ku sani ba, abin da mutum bai sani ba ya zo ya faɗe shi. Ƙila a madadin addini wanda shine mafi muni, bawa ya faɗi haka. Allah bai ce ba, mutum ya zo ya ce ai abin da ya sa muka yi kaza saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce. Kila kuma ya faɗi ayar, amma wannan saƙon da yake ƙoƙarin ya kawo, to kuma shi Allah ba wannan abin yake nufi ba. To shi ma a lokacin za a zargi mutum da cewa ya yi wa Allah shishigi kuma ya cancanci makatu. Fala ce kabura makata, tsananin ƙiyayya ta girmama inda Allah, a wajen Allah, an takulu ma la tafaluna, ku faɗi abin da ba ku aikatawa ko ba ku aikata ba. Kabura ma'anarta shine azuma, abin ya yi girma, zargin ya girmama, ko kuma ƙiyayyar da Allah ke ma masu waɗancan siffar ta girmama. Wannan ayar ta zo ne a bayan ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya kira muminai yana mai zargin su. Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'aluna. Ya ku waɗanda suka yi imani, me yasa kuke faɗar abin da ba kwa aikatawa? Mutum bai yi ba ya zo ya ce ya yi, Wannan abin zargi ne, kuma bai dace ba, kuma bai kamata ba. Me yasa kuke yin haka? Allah ce kabura maqata, fushin Allah fa ya girmama, inda Allah, a wurin Allah, an taqulu ma la taf'alun, ku riƙa faɗar abin da hakikatan ba ku aikata ba. Wannan yana da suwar da yawa, amma muhim dalilin kawo ayar malam da ya tabbatar da cewa Allah na siffantuwa da al-makat. Fushin Allah yakan zama ƙarami kuma yakan kai mataki na makatu, ya girmama gwargwadon girman abin da aka yi na saɓa wa Allah, gwargwadon girman fushi da zai yi akan al'amarin. Daga cikin abin da yake mahushi irin wannan ɗabi'a, mutum ya faɗi abin da bai aikata ba, ƙila ya faɗa don a yaba mashi. Siffa ce ta karkatattun mutane, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab. Za ga mutane wani yana son a yaba mashi da abin da bai aikata ba, ya kai ƙololuwa a riya kenan, bai yi ba amma yana so a ce ya yi, bai aikata ba amma yana so a ce ya aikata, bai kai matakin ba amma so yake a ce ya kai matakin. Wanda duk wannan yana ɗaya daga cikin ababe da maƙiya Allah suka shigo da shi, aka zuzzuro shi ƙarƙashin algazwil fikiri, mu kuma aka yi nasara a kanmu ko aka fara nasara a kanmu saboda ƙaranci ko raunin aƙida ta alwala wal bara. Sai a zuzuta mutum sai ya ji kaman shi ma shi ne. Bakar Abdullahi Abu Zaid a cikin Majmu'u Rasailihi, akwai wani littafi babba haka da aka rubuta aka zuba rasa'il na shi marigayi Sheikh Bakar Abdullahi Abu Zaid. To risalar shi ta ƙarshe da ya je ya tattauna ne akan al'alqabul ilmiyya, wanda ya ce akwai matsala sosai musamman a halin da muke ciki yanzu, shine laƙubba na ilimi. Ta ce kaga PhD yake da shi, dakta ne shi, kuma zai fasa kai, amma in ba a yi sa'a ba ko alwala bai iya ba, ko alwala bai iya ba. Kuma a fannin ma da aka ce mai daktan ne ba abin da ya sani. A baya an wo wanda wata ɗaya da fara karatu ya iya karatun da shi har ya gama PhD bai iya ba. To amma kuma sai ya ji cewa in yi magana shi ya kamata ya ɗauki maganar shi, shine jagora, shine wane ne, shine wane ne. To sai ya ji cewa shi ba dama ne, ce haɗarin da ake fama da shi kenan. Har ya ba da misali yake cewa ka kalli wani abu da zai baka mamaki, inda zaka san al'alqabul ilmiya yanzu sai dai Allah ya kiyaye. Kyautar da Sarki Fahad ke bayarwa, wanda marigayi Malam Abubakar Gumi ya samu, in ka ga mutanen da ke nema, wani farfeso ne, wani waye, ya ce amma kusan duk shekara idan aka zo zaɓar mutanen da za a ba, zai wuya ka ji wani farfesa ko waye. Malam Abubakar Gumi ba ya diploma yake da irin ta mutanen Sudan, ita kenan diploma. Manya-manyan malaman Saudiyar da suka samu, wasu iya diploman nan kawai suke da shi. Wani ba za ka ce ga wani certificate mai kwari da za ka iya ɗagawa ka nuna ba, amma kuma a harka ta ilimi su ne dai jagororin. To in aka zo zaɓar sai ka ga su ɗin dai ake ba. Amma shi wancan da yake ta so ya shiga saboda kwalaye da yake da shi, saboda kwasa-kwasai, saboda majallu da magazines da su wane ne, to amma ba zai iya samu ya shiga ba. To in mutum bai fahimci siyasar abin ba, shi ma sai ya shiga. Lima taquluna ma la taf'alun, kabura makatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Sannan daga cikin abin da ke iya shiga a ƙarƙashin nan shine mutum ya umarci mutane da wani abu na alkhairi amma shi ya ƙi. A ta'muruna nasa bil bir wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala ta'qilun. Ba ku da hankali kenan. Mutum ya ce mutane ku yi kaza alkhairi ne, amma shi kuma a ƙarshe ba zai aikata ba. Ko kuma ku bar kaza domin wannan abin sharri ne, amma a ƙarshe shi kuma ba za ka ga ya zo ya aikata wannan, za ka cimma yana aikata wannan abin da yake ƙoƙarin hana ku. A taƙaice ita wannan ayar tana nuna mana cewa Allah yakan yi makatu, daga cikin ayyukan shi yakan yi makat, shine ƙiyayya mai tsanani ga waɗanda suka aikata mummunan laifi, ga waɗanda suka aikata babban zunubi. To idan ya same su a haka, to ba zai ɗaga musu ƙafa ba, ba zai sassauta musu ba, su ma sai masu aljaza'u min jinsil amal. Allah maɗaukin sarki ya zayyano Shugabannin laifuka wanda wannan abin na zai iya zuwa ya shiga. Ya ce qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya. Allah maɗauka ce mai aka ce manzo sallallahu alaihi wasallama ka ce ma al'ummarka harrama rabbi al fawahisha, Ubangiji na ya haramta ayyuka na alfasha. An ce ayyuka na alfasha abubuwa da suke da alaka da kalmomi da mutum zai faɗa marasa kyau, zage-zage, wane ne, duk za su iya zuwa shiga cikin alfasha. Wal isma, da ayyukan da suke da zunubi na musamman, kamar zina, kamar sata, kamar ƙarya ma duk za su shiga. Suna cikin miyagun maganganu amma kuma suna cikin miyagun ayyuka. Wal bagya, sai kuma bagyu. In aka ce isim, manya-manyan zunubai waɗanda suke da haddi na musamman ko alkawarin azaba keɓantacciya, amma kuma ba su shafi haƙƙin 'yan adam ba. Mutum shi da Allah ne kawai, gila ya shirga ƙarya ko wani a makamancin haka. Wal bagya, shi kuma bagyu ga saɓan Allah a ciki, sannan ga kuma haƙƙin 'yan adam a ciki. Kaga lokacin da mutum ya aikata shi zai zama ya yi tuntuɓe da duwatsu biyu kenan. Na ɗaya da ya saba ma Allah maɗaukin sarki, Allah zai iya yafe nashi in an koma an tuba, to amma kuma akwai haƙƙin 'yan adam. Shi ɗan adam ɗin dole dole sai an je an nemi gafarar shi da afuwar shi, ko kuma a mayar mashi da abin da aka taɓa mashi na haƙƙi. To idan aka yi haka shi kenan. Ya ce wal ithma wal baghy bi ghairil haqq wa an tushriku billahi, sai kuma ku haɗa Allah da wani, shine mutum ya aikata shirka, malam yunazzil bihi sultana, cikin abin da mutum bai da hujja. Duk mushriki ba hujja yake da ita ba, amma lokacin da zaka yi kana da wata hujja, in ka tambaye shi zai ce bai da hujja. Zai iya kawo hujja amma hujjar ba karɓaɓɓiya ba ce a wajen Allah maɗaukin sarki. Sai Allah ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, sai kuma ku faɗa wa Allah abin da ba ku sani ba. Kaga zargin mutum zai girmama. Kaga can Allah ya lissafo laifuka ne, qul inna ma harrama rabbi al fawahisha, ga fuhush ko fawahish, ma zahara minha wa ma batan. Sai ce wal ithma na biyu kenan, wal bagya bi ghairi al haqqi, sai kuma bagyu, ayyuka na ƙetare iyaka, ta'addanci akan mutane. Duka wannan miyagun laifuffuka ne. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, sai kuma shirka ita ce ta huɗu. Sai Allah ce wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu, sai kuma ka faɗa wa Allah abin da baka sani ba. Lima taquluna ma la taf'alun, ka faɗa bayan baka sani ba ko bayan baka aikatawa. Kaga da ya tashi zayyano zunubai nan guda biyar, sai ya faro da ƙananan. Yana in ya faɗa na farko shine ɗan ƙaramin, sai na biyun fawahish kenan shine ɗan ƙaramin, sai al'isma shine na biyu, shi yake biye da wancan a girma, shine na uku, shi yake biye da al'ismu a girma, sai kuma shirka ita ce ta huɗu, ita kuma ita ce take biye da wancan a girma, ta ɗara wancan bagayu kenan. To sannan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, shi kuma shine duk yafi hudun, har shirkan ma yafi. To kaga kenan idan Allah ya bayyanar da tsananin hushin shi akan masu wannan siffa, sai ka ce abin ya hau daidai. To sai aya ta gaba, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamam wal mala'ikatu wa qudiya al-amr wa ila Allahi turja'ul umur. Aya ce da ke cikin suratul Bakara. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa hal yanzuruna, shin mutane ba abin da suke jira ne, illa an ya'tiyahumullah, face sai Allah ya zo masu, fi dhulalin min al-ghamami, a inuwa ta girgije, wal mala'ika, yana tare da mala'iku, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Allah da mala'iku sun zo sahu sahu, wa qudiya al-amr, aka hukunta al'amari, abin da Allah ya kaddaro ya tabbata, abin da ya tsaro duniyar ta gudana a kai a wannan farfajiya ko a wannan lokaci ya tabbata. Wa ilallahi turja'ul umur, zuwa ga Allah ne kawai al'amura suke komawa. Wannan ayar da waɗanda za su biyo baya abin da suke nuna mana siffar Allah ta almaji'u wal itiyanu. Allah na zuwa, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Kaga ana siffanta Allah da zuwa. Yaya zuwan yake?
To shine ba za ka iya cewa ga yadda yake ba. Allah dai shine alkhaliqu, ba za ka iya siffanta shi da abin da yake siffa ce ta almakhluqu ba. Laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Ba za a iya siffanta shi da waɗancan siffofi na ababen halitta ba. Allah na maganar masu jinkiri game da karɓar addini, ko wanda suka karɓi addinin amma suna nauyin kafa wajen miƙa wuya da sallamawa. To wai me suke jira? Suna jiran ne sai an zo lahira sun ga al'amarin fa haka yake, wanda dama haka yake, shine a lokacin sai su ce za su yi imani. To kaga a lokacin kuma abin ba zai masa amfani ba. Amma ki karɓar imanin wanda ya bai musulunta bai karɓi imani ba sai da ya ga mala'ikun mutuwa. To balantana kuma wanda ma sai da aka je filin alkiyama, kaga fa huwa min babi aula Allah tuqbala min. Shi ma cancanta a ce ma ba za a karɓa daga gare shi ba. Kafiri lokacin da za a karɓi ran shi, ai zai nemi ne a dawo da shi duniya, zai nemi a ɗan ɗaga mashi kafa. Laula akhartani ila ajalin, sai ce qarib, Allah ɗan lokaci zaka ban kaɗan, fa asaddaqa wa akun minas salihin, zan yi sadaka. Wai duk zakkar da bai yi ba zai lissafa. Yaya za a yi ka gane ta? Ce ai duk zan tuna. Ka san wuya ba abin da ba ta sawa. Wuya mai sa a ci damin iri. Za a ga da kaka mutu ya zaɓi kwandala kwandala ɗin masara, ko ɓanɓare su ba a yi ba, kawai ya rara ta yi. Can wata na yaka ya ce, maman wane, ki ɓanɓare guda bakwai. In ta kuskura ta ce mashi mai gida ba na iri ba ne, to sai ya zazzage ta, saboda wuya ce ta sa ya ce a ɓanɓare masaran nan. Ita ma bai kamata tambaye shi ya aka yi ba, sai da ce yanzu kuwa. Shine wuya mai sa a ci damin iri, ko wuya mai sa a kwana bayan sarka, ko tana yaro ba wuri yana na samu da an taso shi da yawa. In ya kuskure ya ta kama shi za su yi sarkar shi fa. Wai tana cewa yaro ba fa wuri, ina ya ishe mu gadan ko ba faɗi, zan kwana ana. To kai ka san dai wannan, kar ka tambayi matsananin wuyar dai rashin kunyar shi, kai ka san wuya ta yi wuya. To suna jiran ne wancan da ya ji wuya shine ya ce a ɗan bashi lokaci kaɗan. Fa sadaka, zan bayar da sadaka, zakkar da ban yi ba, da waye da waye, Allah duk zan iya tunawa. Wuya ta sa ya tuna. Wa akun minas salihin, sannan zan zama daga cikin bayin Allah na gargari. Wannan fi'ilin na yanzuruna idan bai yi ta'adda da ila ba, ko kuma bai yi ta'adda da ila ba, to zai zo ne da ma'anar kallo. Hal yanzuruna, shin yanzu kallo suke yi? An ce yanzuru ila, kallo suke yi. Abin da yake nufi, idan ya yi ta'adda da ila, to sai ya bayar da ma'ana ta cewa kallo. Idan kuma ya yi ta'adda, ya zo ne da hal, bai kuma ta'adda da ila ba, sai ya zama tambaya ce yake amma da ma'anar korewa. Ai hal yanzuruna, ya Rasulullahi, waɗannan mutanen naka da suka ƙi musulunta ba abin da suke jira illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr. Ba abin da suke jira sai zuwan Allah a inuwa ta giragizai, tare da shi akwai mala'iku domin yin hukunci. Saboda ba su yadda da abin da ka faɗa ba cewa bayan duniya akwai lahira, to shi yasa suka ƙi yadda su sallama don su gazgata abin da kake faɗa musu. Wannan algamam girgije, suna cewa in an ce algamam gamayya ce ta farin girgije, ba baki wanda zai yi ruwa ba, shine gama. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, kamar yadda yake a suratul Furqan, ran da sama za ga ta tsatsage da waɗannan fararen giragizai nata, shine vulalun izam, giragizai ne manya-manya, amma kuma ba baƙaƙe ba wanda in suka yi baƙi shi yake alamta mana to da alamun dai za a yi ruwa kenan. Sai ka ji ana cewa to a ɗan kakkawar da kayan da ake ga idan ruwan ya taɓa su za a iya samun matsala.
To sannan su ko mala'iku su ma suna zuwa, kamar yadda ya faɗe su a nan da rufu'a. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami, sai ya ce wal mala'ikatu da rufu'a kenan, au kenan ay ya'tiyahumul mala'ikatu, sai su kuma mala'iku su zo. Su waɗanne mala'iku ake nufi? Wasu malamai suka ce mala'ikun da za su ɗauki al'arshi. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Ko mala'iku da za su zo tare da Allah Maɗaukakin sarki, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Da haka su mala'iku za su zo a wannan rana kamar yadda dama sukan zo wajen wanda za su ɗauki ran shi. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru, Allah ce ina ma da ka gani lokacin da idh yatawaffa alladhina kafarul mala'ikatu, ina ma da kana wurin ka gani lokacin da mala'iku suka zo karɓar ran kafiri. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, mala'ikun nan na dukan fuskar kafirin. Duk wani kafiri in ya mutu za ka kaman haɗarin mota, ba wai yi jina-jina ba, amma za ga diya mun mokaɗi, diya mun mokaɗi. Ko masu aiki a wajen aje gawa yau da kullun, yau da kullun za su iya gane gawar kafiri, za su ganta a moɗe saboda ta ji jiki malam kafin ta mutu. Mala'iku in suka zo za su yi tamarin shi a fuska. Yanzu ko rundunar sojoji aka ce su yi tamarin mutum sabbin fitowa, ya kaga jiki zai faɗa mutum, balantana mala'ika. Zu mirratin fastawa, masu ƙarfi, la ya'suna Allah ma amarahum, ko ghilabun shidadun, ba sa tausayi, saboda kirɓar mutum ɗin da za su yi shine ibadar da aka sa su. Kamar kai ne a kira sallah wani ya ce kar ka yi, kawai an kira sallah kawai alwala, sai wani sauro ya zo ya ce wai kar kai sallan nan. Ha ba, ba sai ka haɗa shi da bango ba, ya ja ma kan shi. To kamar haka ne ka ce mala'ika da Allah ku duke shi, ka isa? Allah ne fa ya ce su kirɓa, kirɓar ma ibada ce, kuma su ga su dama an ce su yi ba sa ƙin yi. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, za ga suna dukan fuskar su, suna dukan bayan su, mu ya ce za su mammare su a fuska, za su zazzane su a gadon bayan su, za su riƙa ce musu wazuqu azabal hariq, ku ɗanɗana azaba ta gobara. Da haka mala'iku suna halartowa lokacin da wani ya zo rasuwa, to sannan za su zo tare da Allah Maɗaukakin sarki a farfajiya ta alƙiyama, wanda an riga an zo ƙarshen duniya kenan. Mulkin wanda yake ga yana da mulki ya ƙare, ƙarfin wanda yake ga yana da ƙarfi shi ɗin ma ya ƙare. Wayannan ayoyin suna tabbatar mana da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana zuwa. Almaji wal itiyan, ko a ce ja'a ya zo kenan, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, ko kuma a ce al itiyanu hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al ghamami wal mala'ika. Kaga an yi amfani da kalmar ja'a a can, an yi amfani da kalmar itiyana a nan, kuma duka ma'anar da ya guda ɗaya ce. So da haka ana siffanta Allah da siffa ta zuwa. In kuma an ce zuwa, inda mutum ne aka ce wane ya zo, kaga za a tambaya daga ina ya zo, a me ya zo, a ya ya zo. To shi Allah duka ba za a yi wa'annan tambayoyin ba. Abin na al'imanu, kamar amsar da Al'imam Malik ya bayar kenan, ko wani shi lokacin da wani ya tambaye shi mal istiwa, menene daidaita? Thumma stawa ala al'arsh, Allah ya daidaita akan al'arsh. To menene daidaita? Al-Imam Malik ya ce al-istiwa'u ma'alu. In an ce daidaita, ai mutum ya san daidaita. Mutum ya tsaya za a ɗauke shi hoto, sai mai ɗauka hoto ya ce ɗan gyara, ko kuma sai ka ɗaga ƙafa haka ina yadda kare ke zai fi tsari. Kaga kowa ya san ka ma ɓata daidaitan, gara ma ka koma yadda kake. To kaga kowa ya san daidaita. Wal kaif majhul, yaya ya daidaita ba wanda ya sani. Wal imanu bihi wajib, kuma imani da cewa ya daidaita wajibi ne. Wasu'alu anhu bid'a, tambayar ma ya aka yi daidaita bid'a ne. Maliku ya ce wa ma araka illa dalla, mai tambayar nan batacce ne, ku fita da shi daga makarantar nan kafin ka ankara an yi karɓa karɓa da shi.
Tuni sai gashi a waje. To shine suka ce waccan amsar da aka bayar za ta shiga cikin kowace siffa. To da kan wani zai ce ya Allah zai zo, a me zai zo, daga ina zai zo, sai mu ce mashi almaji'u wal itiyanu ma'alu wal kayf majhul wa su'alu anhu bid'a wa ma naraka illa dhalla. Shikenan an bayar da amsa. Ya ya zo, ya ya zo, ya ya zo, wannan ko babu ruwanka. Shi ya san yadda zai zo, shi ya san a me zai zo, shi ya san daga ina zai zo. Kai ni da kai abin da aka ɗora mana mu yadda da cewa zai zo. Abin da ya fi mana muhimmanci bayan mun yadda a me zai zo, mu yi duk iya abin da za mu iya yi tare da addu'ar in ya zo ɗin mu zama cikin ashabul maimana ko wasabiquna sabiqun. Shine kawai ribar mutum. Amma mutum ya tsaya na tambaye to ya kaza ya kaza, ni ban ma gane wai ya ma za a iya zo, to wai daga ma ina zai zo? An kira sallah ka ce wala na ma kasa zuwa, sun har suka gama sallah malam ban ma iya yin sallah ba. Ai to kai ma sha Allah, radda ya zo ko za a haɗa ka da mala'iku, khuzuhu fa gulluhu kenan, sun samu abinci. To sai siffa ta gaba, tabbatar da siffar fuska ga Allah madaukakin sarki. Wa yabqa wajhu rabbika, ko ya ce wa yabqa wajhu rabbika, fuskar Ubangijinka ita kadai ce za ta wanzu. Zul jalali wal ikram, shine ma'abucin daraja da girma, ma'abucin ɗaukaka, ma'abucin girma. Wannan ayar ta zo ne a bayan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, kullu man alaiha fan, duk wanda ke kan doron ƙasa zai mutu. Shine malamai ke cewa hikima irin ta Allah don ya gaya wa mutum zai mutu, bayan hankalin mutum da yau da kullum ta nuna za a mutum, za ga duk wata hanya da za a iya isarwa da mutum saƙon zai mutu sai da aka yi. Kaga nan an ce kullum man alaiha fan, duk wanda ke kan ƙasa zai mutu. Wani zai iya zuwa ce shi kenan banda tsuntsaye su, shi kenan, kaga su kawai suna sama, saboda ai kullu man alaiha fan aka ci. To sai Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajha, komi ma sai ya mutu mala. To yanzu kaga har wanda ma alaiha din shi ma yanzu shi ma zai zo ya wuce. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna, sai ka ce kaga nan ana nufin masu hankali kenan, saboda an ce wa innahum ba a ce wa innaha ba. To sai Allah ce kullu nafsin za'iqatul mauti, ai kowane mai rai ma mamaci ne, kowane mai rai sai ya mutu. Saboda haka duk wani salo da zai isarwa da mutum saƙon mutuwan na nan zuwa, to Allah ya amfani da shi wajen isarwa da mutum irin wannan saƙo. To daga cikin siffofin Allah akwai siffa ta fuska. Allah Maɗaukakin sarki a nan ya tabbatar da cewa fuskar shi ce kawai za ta tabbata. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Fuskar Ubangijinka ita kadai ce za ta tabbata, wanda shine ma'abucin girma da ɗaukaka da kuma girma. Wannan ayar a dunkule da ya ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, ai la yafna. Sakon da Allah ke so ya isar shine Allah bai da farko bai da ƙarshe. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Bai da, shine farko shine ƙarshe, kamar yadda malam mai risala yake faɗi, duk da malamai sun mai istidraki, yace inna Allah huwa awwalun bil ibtida'in wa akhirun bil intiha'in, ko kuma laysa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi intiha'un. Allah bai da farko bai da ƙarshe, saboda haka shi zai gaje duniyar. Wa katabna alaihim fiha annal arda ko innal arda yarithuha ibadiyas salihun. Bayan Allah za su gaje duniyar daga hannunsu, kuma sai Allah ya gaje ta gaba ɗaya. Ina Allah ba zai karɓi gadon duniyar daga hannun lalatattu ba, a daga nagarin zai karɓe ta, shikenan sai ta zama tashi gaba ɗaya. To wannan siffar da Allah ya siffanta kanshi da ita ta fuska, abinda aka faɗa a wajen istiwa'i da zuwan Allah ita za a faɗa dangane da wanda yake ƙoƙarin ya tambayi yaya fuskar Allah take. Mutum ba zai iya gane yaya take ba.
Sai a ce a ba wanda ya san yadda wannan fuska ta Allah Maɗaukakin sarki take, shi kaɗai ya san yaya take. Haka faɗin shi da ya ce kullu shay'in halikun illa wajaha, komi da ka gani mai halaka ne sai dai fuskar Allah. Kenan shi ma wannan ayar ita ma tana abin take tabbatarwa, inna Allah Tabaraka wa ta'ala la yafna, Allah maɗaukin sarki baya karewa. Ba za a zo wata rana a ce babu Allah maɗaukin sarki ba, ba za a taɓa yin wannan rana ba. Kullum ma yana nan, kulla yawmin huwa fi sha'an, kullum yana cikin ayyuka ne irin yadda ya shirya wa kanshi. Da wani aka bar wa kula da duniyar, ayyuka za su iya mashi yawa, akwai da ba za a samu a yi wani abun ba, amma kullum yana gudanar da duniyar. To nan ma dai ce kullu shay'in halikun, kowane abu zai mutu, kowane abu zai halaka, kowane abu zai ƙare, illa wajaha, sai fuskar Allah Maɗaukakin sarki. Farkon ayar shine wala tad'u ma Allahi ilahan akhar la ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajaha. Kada ka kira wani Allah tare da Allah, kada ka kira wani gunki tare da Allah. Shi Allah shine wanda la ilaha illa hu, babu abin bauta bisa cancanta sai shi. Komai da ka gani zai mutu, komai da ka gani zai halaka, sai fuskar Allah Maɗaukakin sarki ita ce kawai za ta wanzu ba tare da ƙarewa ta shafe ta ba. Akwai wanda suke fassara fuskar Allah da daraja, to amma dai malam nan shi ma abin da yake nufi a ɗauki abin a zahirin yadda yake. In an ce ya take, sai ka ɗauko waccan amsar da ake bayarwa mai tambaya game da, ko aka baiwa mai tambaya game da istiwa'i, daidaitar Allah Maɗaukakin sarki yaya take. To in wani zo ce yaya fuskar Allah take, shi ma sai a ce mashi ai fuskar Allah alwajahu ma'lum wal kayf majhul was su'alu anhu bid'a wa ma nara sa'ila illa dhalla. So da mai tambayar sai a ce mashi dan bid'a ne. A cikin suratul Laili ya sake maimaita cewa, ya sake maimaita wannan kalma ta fuska, ya ce wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Neman fuskar Allah, dacewa da fuskar Allah, mutum ya yi ibada ta yi daidai da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Haka lokacin da yake maganar alƙibla a suratul Bakara, walillahi al-mashriqu wal maghrib, Allah shi ke da mahuda rana, shi ke da mafaɗa rana. Fa aina ma tuwallu, sai ce fa thamma wajhullah, duk inda kuka fuskanta akwai fuskar Allah a can. In ka fassara haka baka da damuwa. In wani ce maka ya zaka ce fuskar Allah bayan dan adam na da fuska, ya ce laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. In ka faɗa haka shikenan ka yi maganin duk wata guguwa ko duk wani rikici da mutum zai ƙoƙarin ƙagowa ko ya kawo don ya tayar da ƙura. A taƙaice suke cewa waɗannan jeren giyar ayoyin suna tabbatar da cewa Allah na da fuska. Shi ya tabbatarwa da kanshi haka. In ka tabbatar mashi da su, to shine yake alamta mutum na da tauhidi. Duk wani tawili da mutum zai yi, ko dai ya kore ko ya kore su ya ce sam Allah bai da fuska. Saboda me? Ai saboda dan adam ma na da fuska, kuma ya ce laisa kamithlihi shay. Kaga bai ma fahimci wancan ayar ba kenan. Ko kuma a ce a mun yadda tunda ya ce yana da fuska, mu ma mun yadda yana da fuska, amma ba za mu ce mata fuska ba, sai mu ce mata daraja. Wai saboda darajar mutum za ganta a fuska take, kyan mutum zai zama a fuska yake, to sai mu ce kyan Allah ne kawai zai tabbata, darajar Allah ce kawai za ta tabbata. Ce wannan tawili kenan, wanda kuma shi ne aka hana mu. Na ɗaya daga cikin abin da ya halakar da wasu ƙungiyoyi na addini irin wannan tawilin, ai ta tawile-tawile don kada a faɗi abin da wai suke ga shine rashin ladabi ga Allah, sai ya zamana daga gudun gara sun aukawa zago. To ayar gaba Allah maɗaukin sarki yake cewa wa ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai. A suratu Sad kenan, Allah maɗaukin sarki yana magana da Iblis, sai yake cewa ma mana'aka, babu wawu, ma mana'aka, me ya hana ka, Shedan, me ya faru ne ka kangare? An tasjuda, me ya hana ka kayi sujada, lima khalaqatu bi yadayya, ga wannan da na halitta da hannuna ko da hannayena. To mala ya kawo wannan ne dan tabbatar da siffar hannaye ga Allah. Allah yana da hannaye. Su ma wani ya ce maka, ah, ya za ka ce haka? Zai ka ce, eh, ai laysa kamithlihi shay. Al-yadani ma'lumani majhul, wal imanu bihima wajib, wasu'alu anhuma bid'a. Shikenan mutum haka, shikenan ya huta. A ko yanzu mutum za ga mutum na da hannu, agogon shi ma yana da hannu, abin hawan shi ma na da hannu, ababe da yawa a gidan suna da hannu, tukunyar da ake girki ma tana da hannu. Sai ka an ce hannun tukunyar nan fa ya karye fa, sai an kai mai gyaran can. Murhu ma yana da hannu, kila ƙofa ma tana da hannu, kamo jawo hannun kofan nan. Shikenan sai wani ya zo shi kuma ya ce, a to gaskiya ko dai mu sara hannayenmu a kyala hannayen tukunya, ko mu sassaƙe hannayen tukunya, amma ba zai kamata a ce mai tukunya na da hannu, tukunya na da hannu ba. Zai ce a hala dai wannan ya zagayo ta can wurin ne da ake dan kore-kore, amma ba haka ba kai ka san hannunka da wannan agogo daban. To shikenan ka kasa ko ka yadda da cewa hannunka daban da hannun agogo, saboda kai mutum ne mukallaf mai hankali. Agogo ko wani jama'at ne, daskararrun abubuwa ne. To sai kuma ka zo ka Musa siffar hannu ga khaliku bayan ya tabbatar wa kanshi. Kaga sai ce rabon bai adalci ba, mutum ya sanya son rai. Wannan magana ce da Allah maɗaukin sarki ya fuskantar wa Iblis lokacin da Allah ya kammala halittar Annabi Adam alaihi salam, ya kira mala'iku da cewa su zo su yi sujada ga Annabi Adam. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara. Allah lokacin da ya gama halittar Annabi Adam sai ya ce wa mala'iku to a je a yi mashi sujada. Kaga yanzu sujadar da za a yi wa Annabi Adam ba ta da bambanci da sujadar da za a yi wa Allah, saboda shi Allah shine ya umarni a yi wa Annabi Adam ɗin sujada. Shine shi kuma Iblis ya amfani da tsuran hankali yake cewa shi gaskiya ba zai yi ba. Kaga na ɗaya dai ya girme Annabi Adam, zai ma iya cewa kan idan mu ma aka haife shi, kan idan mu. Ka san wani yanzu in ka karanta mai aya ko hadisi sai ce a kan idan mu aka gina ma islamiyyar da kai. Ka je ka tambayi shugaban kwamiti, ka je ka tambaya ko da mu aka cike gangare. To yayin ni ina kamar an cike da kai ne, baka lura ba. Tunda an ce Allah ya ce, ka ce wai da kai aka cike, da ka dan fito ba su cike da kai ba da shi kenan. To kaga wannan mazhaba ce ta Iblis. Amma kuma a hakan fa da za ka bibiyi tarihi, shi wannan mutumin da ke cewa ya san sanda aka gina islamiyyar ma da kai, in ka bibiya kuma ya girmi Dangote. Amma kuma da za a ci sa shi cikin list ɗin wanda za su tare shi a aviation, har murna zai ta yi. Haba, ai mu ce a karma kalla, ya za ka tare ɗan yaro? Ce kai yaro da gari abokin tafiyar manya, kuɗi kenan. Ra'aitun nasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa anhu nasu qad malu. Yace na ga mutane sun karkata wajen masu kayan aiki, kuɗi kenan. Yace na fahimci idan baka da kuɗi fa anhu nasu qad malu, sai ga mutane sun kauce sun bakka. Kamar yadda mai wancan waƙar ko Sani Yusuf Ayagi ne, in baka da dukiya a yau an rena ka, sa'o'in 'ya'yanka su sukan riƙa taka ka. Har ya zo inda yake cewa in kai fara'a a ce kana hauka. Ka gan shi ko? To me ma aka yi na fara'a ne? Da ka yi shiru sai a ce bai cika fara'a ba. Wallahi tallahi bai fara'a, ni matsala ta da shi kenan. Ɗazu fa kaya ce wai iska ya fara bugawa. Ka san kaka ta shigo, kwanan nan iska zai koma jiha kaza.
To haka mutane suke. Shine mai alwasiyatu shari'a yake cewa wato abun ba na yau ba ne, tuntuni haka ake. Yace in kana da kuɗi ka ce wallahi wani rodi ne ka siyo irin 28 mm ɗin nan, wallahi sati 2 fa da ajiye shi gara ta zaga-zaga da shi. Sai ka ji mutane suna ce, "Alhaji, gara ƙarshen zamani, ai ba abin da ba za ta ci ba." To da kana da kayan aiki in aka musa ba za a samu komai ba. Amma ce in baka da ko sisi ka zo ka ce wallahi matsala batin ne na silin ɗin ɗaki na tun lokacin baban gida aka yi shi, duk gara ta ci cinye shi, kaga ya ma yi ƙoƙari fa. Sai mutane su ce ka ji ƙarya, mai ruwan gara da batin ta daina cin shi tuni, kai dai kawai talauci, kai kake da gaskiya amma kuma ƙiri-ƙiri sun musa ka, ƙiri-ƙiri sun musa ka. In ka ce ka ga farar balbela, ta ce baka da hankali, iska ya buga. In wani alhaji ya ce ya ga wata baƙar balbela lokacin da suka je Germany, ce ai alhaji har a nan wajen ma akan same su. Ƙarya ne kuma, ba wata baƙar balbela, dai inda take fara ce, inda take fara ce. Daban da baka da ko sisi, gaskiyar ka yanzu ta zama ƙarya. To shi Iblis ya amfani da hankali sai ya ce a na ɗaya dai na girmi Annabi Adam ɗin nan ko a shekaru, a je a duba CV a gani. Na biyu kuma akan idan ma aka yi shi, kuma daɗin abin mun san da me aka yi shi. To babban abin da ya sa shaiɗan ya ƙi yi mashi sujada, ya ce ai shi Annabi Adam da taɓo aka yi shi, sinadarin halittar Annabi Adam turɓaya ce, shi kuma sinadarin da aka halicci Iblis ko shaiɗan da shi wuta. Kuma ya ce in ka haɗa biyun za ka ga wa za ka ga ƙani, ka haɗa wuta da ƙasa ka gani, za ka ga an yi fata-fata da ƙasa, ƙasa za ta ɗanɗana kuɗarta. To ya ce sinadarin da aka yi shi ya fi sinadarin da aka yi wa annabi, da aka yi Annabi Adam da shi. Shine Allah maɗaukin sarki ya zo yana mashi tambaya ta zargi. Wannan da ya ce ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, tambaya ce su'alu istifhamu tawbihin ne, an tambaye shi ne don a wulaƙanta shi, amma Allah ya riga ya yanke hukunci, ya tsine mashi, la'anahu Allah, Allah ya riga ya tsine mashi, ya zama dan wuta kawai. Shine Iblis ya bayar da amsa a asjudu a suratul Isra'i kenan, lima khalaqta tina, haba Allah, yanzu in yi sujada ga taban da ka halitta bayan sinadari na yafi sinadarin shi. Kaga mu a yan Adamu yanzu wani ma ba zai iya wannan alfaharin ba, duka sinadarin iri ɗaya ne. To amma kuma Allah maɗaukin sarki shi ke ɗaga darajar wani akan wani, kuma kowane mutum za ga da irin darajar shi da irin amfanin shi a cikin al'umma. Kowane mutum, in mutum mai mulki ne ko mai jagoranci, to in ka fahimci haka za ka ci gajiyar kowa. In ka ce duk a rufe shaguna, a ƙyale fadamu da gonaki, masu sana'ar hannu su ajiye, a tafi Borno a haddar Ƙur'ani, to kafin su dawo ko kusan garin duk sai an mutu, su ma ɗin ƙila sai sun mutu. Dan wani dai ko kashe za ka yi ba zai haddace ba, dan ba a rubuto zai haddace ba. To amma yanzu ba ya iya na sallah ba, ya iya na sallah, ya san sana'ar, ya san sana'ar, yana da gaskiya, yana da gaskiya. In ya samo yana sadaka, yana zakka, yana alkhairi, yana zumunci, duk yana yi, masha Allah. Shi da ya ci gaba da zuwa gun karatuttuka ko gaban malamai a zaurika yana karatu. Ya ce kaga mutane abin da kaga fahimtar yan boko kenan ko? Ya ce mutane duk sun ki karatu, duk sun ki karatu. Kuma shi ma a gidan shi akwai wanda sun yi bokon ba a siya ba, sun kasa, sun kasa da rana, ni da auta qomi laila wa nahara, sun kasa da daddare, sun kasa a social media, sun kasa a interview, har yanzu ba a taya ba, amma kuma cewa yake an ki producing. To wani wawan dan kasuwa ne kayi guda 20 ba a siyar ba, wani sai wani ya ce maka abin da nake ga za a ka ƙara 200, wayan ka ƙara 200 kila za a siya. Sai ce a kara maka ka bari a sai da 20 ɗin tukuna, da ma cewa kai in canza sana'a to ina ga da kamar zan ɗan fi fahimtar ka, amma 20 ba su siyi ba, sun kusa yin kwantai, kuma ka ce in ƙara producing ɗin wasu, kuma abin nan da kuɗi ake yi, baka fahimci kasuwanci ba. To amma a mahanga ta addini sai ga kowa da gudunmawar da zai bayar. Na taɓa ganin wata magana da wani masani ya faɗa, kan ba ma musulmi ba ne, Ya ce kai in kuɗi kake so ka yi a mutane, kar ka yi boko. In dai kana so ka yi kuɗi, kar ka yi boko. Kana yin boko sai dai suna honorable, kai turanci a majalisa, kai turanci a majalisa, kai turanci, ka fito da talaucinka. Amma yana ga wannan majalisar su irin ta Turai, majalisar Turai da nake ganin wani hoto wai ministan ko ministan lafiya a Germany ya taso daga ofis ya hawo keke zai koma gida. Kawai gashi na ta wuce 'yan motoci, minista. To mu nan dai ko ka so ka jaraba za su fyaɗe ka ne. To amma kuma ba za a jaraban ba, da mu da su kowa da laifin shi. Amma shi ko kawai na tafiya abin nan. Gordon Brown, Prime Minister Ingila, zai je ofis, jirgin ƙasa fa ya shiga. Prime Minister jirgin ƙasa ya shiga. Kuma da ya shiga jirgin ya yi lattin siyan ticket ko karɓar, tunda shugaban ƙasa ne ko bai yanka ba. To amma matsalar ya shiga kujeru duka sun ƙare. Wallahi turawan nan malam kowa akan kujerar shi, kuma sun gane prime minister ne, ba wanda ya tashi ya ba shi wuri, dan bawan mu ne. Ni talakan na fi shi, shi kuɗin da nike samu ba gudunmawar shi ko ta sisin kwabo, amma kuɗin da yake alfahari da su a asusun gwamnati mu muke haɗawa daga haraji. Saboda ba wanda ya tashi ya ba shi wuri. Haka ya koma inda ake aje jarida a gefe, ɗan jingina yana karanta jaridun rana. Yace wata miyar sai dai a makota. To kaga in ka rudu da wani tunanin sai ya zama mutum ya faɗa mazhaba irin ta shedan. Yanzu in ba haka ba, shedan tunda dai Allah ya ce a yi, ko ma daga turoso aka yi shi, to ba sai ka yi ba ka huta. To amma kawai ya ce shi san ba zai yi ba. Kawai ya za a yi a zo na fi mutum daraja kuma a ce dole dole sai na yi mashi sujada. To wannan dai ayar a taƙaice tana tabbatar mana da siffar hannu da Allah maɗaukakin sarki yake da ita. Haka ayar gaba ma, wakalatul yahudu yadullahi maglula. Yahudawa sun ce hannun Allah makalalle ne, mana hannun Allah a makale yake a hannu baya ciyarwa. In an ce alyadul maglula shine hannun mutumin da bai ba da, bai kyauta, bai ba da wajibi, baya kyauta ta wajibi, baya cire dukiya ta wajibi kamar zakka da na zumunci, baya na mustahabbi. Shine Allah maɗaukin sarki kaga yayi wasiya ga mutum cewa kai in kana da dukiya to ga yadda ake so ka rayu. La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. In kana da dukiya kar ka riƙe ka hana kowa a jama'ar garin. In sun dan zo neman taimako za su gyara burtsatse, dan wurga musu. Kaga wannan 500 din za ta yi maka aikin 5,000, ba za su zazzage ka ba, kuma ka fita daga cikin ashabul yadil magalula. Amma Allah ce wala tabsutha kullal basti. Kar su zo neman taimako ka ce to abin da za a yi ga ATM din, pin din shine 1234, wai su tafi su ɗibo. To kuma ka yi wauta, suna zuwa suka ɗibo, sai wasu ta ƙungiyar ma ta zo ta ce ku je gun wanda zai ba ku ATM ɗin. Kafin ka ankara gari ya waye baka da kuɗin sachet ɗin madara, kuma ba za su ƙara zuwa ba. Ya ce kai, ai mutumin ka san ya faɗa kwata, da Allah ku cire sunan shi. Ana yi ana dariyar mugunta. To in sun zo ka ɗan wurga masu. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa in kana rayuwa a mutane kar ka yadda su san kuɗin da ka tara. Da kan kana da gonar shinkafa, ai aikin a sirrace, ka je ka ɗibo wasu daga Makarfi su yi maka aikin, kar ka sa ɗan garinku. Duk da kuma za a ce ka yi baƙin ciki ko, saboda in ka sa ɗan garinku da ya dawo gun mai shayi buhu 50 aka yi, nawa nawa ya siyar? 15 biyar. Sai wani ya ciro kalkale kalkal kalkal ka tara kaza. To amma ka ɗibo wasu daga can su yi maka aiki, kar a san nawa ka siyar. Ko kuma a ga ka shigo da guda 20 kawai, wani me ya faru? A ce ina ga ka san ba ta yi kyau ba tashi. Ya fi maka sauƙi. Dan adam sai a hankali. Imamu Shafi'i ya ce duk wayanka ba ya ka san nawa nike da shi ba. Ya ce wani na dan maka kallon mutunci ne dan kana da na kokon gobe. Yana fahimtar gobe baka da na koko, wala har habaici sai ya maka da bakan magana. Wai wani to yanzu in gari ya waya za ka ci abinci a mutane ba, saboda ya san baka da ko sisi, amma ka yi wanka, ka yi speaking, ka yi clean, to ya ka ce bulus ɗinka. To Yahuda suka ce wai hannun Allah a makale yake, wai Allah suke zargi da bakar rowa. Wannan ma ba adalci cikin maganar nan ta Yahudu. Da marowaci ne zai yi ku a haka? Fi ahsani takwim.
Allah ya ce gullat aidihim, hannayensu ne makalallu, wa lu'inu bima qalu, an tsine masu saboda wannan magana da suka yi. Saboda haka Yahudawa sun samu tiket ɗin tsinuwa saboda wannan magana. Bal yadahum mabsutatani yunfiqu kayfa yasha, hannayen Allah a buɗe suke, yana ciyarwa ko da yaushe. Allah da daddare da rana ko da yaushe azurtawa yake yi, ciyarwa yake yi, yana azurta mutane iya azurtawa. Saboda haka wannan magana da Yahudu suka faɗa magana ce ta sharri, magana ce ta ƙage. Shi yasa Allah yake cewa ya ce masu gullat aidihim, an tsine masu dangane da abin da suka faɗa na wannan magana. To saboda yanayin lokaci sai mu dakata a nan. Subhanakallahumma wa bihamdika. Wa alaikumus salam wa rahmatullah.